Ga takaitattun labarai daga Eagle 24. Majalisar Dokoki ta Jihar Edo ta bayyana ƙudurinta na tsige mataimakin gwamnan jihar Philip Shaibu a ranar Laraba da ta gabata dangane da samunsa da buɗe sirrikan gwamnati. Majalisar ta sami wakilcin mataimakin shugaban majalisar Clark Joy Ohefa, a inda ya bayyana matsalar a yayin rantsuwar manyan kusoshi bakwai na gwamnatin. Majalisar ta ce tsigewar ta ci gaba ne dangane da ƙorafin cin mutuncin da Shaibu ya fitar na ɓoyayyun sirrikan gwamnati. Tun da farko dai an kafa kwamitin bincikar mataimakin gwamnan, wanda kwamitin ya yanke gurfanar da shi a gaban kotu, wanda daga baya sai ya ƙi mutunta umarnin kotun, abinda ya sa suka kai shi gaban majalisar domin tsige shi. Akalla mutane tara ne suka mutu bayan wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 da ta auku a gaɓar tekun gabashin Taiwan da safiyar ranar Laraba. Fiye da mutane 700 ne suka sami rauni yayin da ake ci gaba da aikin ceto bayan girgizar ƙasar. Girgizar ƙasar ita ce mafi girma da ta auku a tsibirin a cikin shekaru 25 da suka gabata. Kimanin mutane 2,400 ne suka mutu a shekarar 1999. Idan muka leƙa kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare, a jiya Laraba an sayar da dalar Amurka a kan Naira 1,240 a kasuwar bayan fage, abinda yake nuni da cewa an sami ƙarin kaso 0.80 a kasuwar sauyin kuɗaɗen ƙetaren, idan aka kamanta da yanda aka yi cinikayyar kuɗaɗen a farkon watan Afrilu, kamar yadda rahotanni suka bayar. La'akari da haka, daga farashin babban bankin ƙasa CBN an sami ƙarin kashi 1.25 wanda babban bankin ya bayar da dalar Amurka a kan Naira 1,278.58 a ranar 2 ga watan Afrilu, wanda a jiya Laraba farashin ya koma 1,262.85, wanda a yau kuma ake canjar da dalar Amurka a kan Naira 1,296 a kasuwar bayan fage, wanda daga baya ake sa ran za ta sauka zuwa 1,210, wanda aka sami bambancin Naira 22.85 a kan farashin gwamnati babban bankin ƙasa CBN. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai Facebook Eagle TV Radio. Sannan za ku iya turo mana da saƙonnin ra'ayoyinku na labaran da kuka saurara ta namba WhatsApp 09012549236. A madadin abokan aikinmu, sai wanda ya tattara mana labaran, ni da na karanta Hassan Safiyanu Malanjo, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, nake ce muku a sha ruwa lafiya.